Akwai wanda na fi sani, shine Alhaji Ismaila Muhammad, yana neman Senate. Akwai waɗansu samari su uku, ban riƙe sunan ba, su ma suna neman Senate. Duka kowa kuma sai da ya same ni a ofishin da nake aiki. Ni na daɗe ina son ga musulmi yana Senate, na daɗe. Akwai ranar da wato muka taɓa haɗuwa duk da rigimarmu da Inyamurai, wuya te wuya, suka zo 'yan siyasa suka tattare mana hanya, ba inda za mu yi mu tsaya zaɓe. Na ce akwai dabara, Allah ka taimake mu. Na ce mu ɗauko jam'iyyar Inyamurai mai zakara, APGA. Mun taɓa yin APGA. Yawa. So da mu ta yadda za mu yi mu samu mu fita daga cikin danniyar da ake mana. Na zo na ce muku mu zaɓi mai zakara. Da yake mu tafiyar mu ta ɗa'a ce, ta imani da Allah ce, abin da ya bamu mun san ba mai tarewa, abin da bai bamu ba mun san ba mai bamu. Sai muka zo duk muka jefa ƙuri'a lokacin zaɓen 'Yar'adua, kuma muka zaɓi PDP. Don mun je mun yi mitin a Izala, jama'a suka tarwatse mun, sai ce su ba za su zaɓi PDP ba. Na ce ba PDP ba muke yi ba, muna duba waye a ciki. Na ce tun da Allah ya kama mana Obasanjo, ya ɗauko mana 'Yar'adua, to ni shi zan yi. Kuma na zo nan na gaya muku, ni ba na ƙumbiya ƙumbiya. Yawa, da aka zo sai jama'a ta a wajen ɗakin mitin sai ce so ba za su yadda ba, kaza kaza. Sai na ce to a ba lalle ba dole. Jama'a, ga yanda za mu yi, mu a national mu ba kowa 'yanci ya je zaɓi wanda yake so, amma a state ku je ku tauna ku ga waye ba zai cuci musulunci ba, ku zaɓe shi. Kowane state, local government, ku je ku yi naku mitin, ku duba, ku kuka san mutanenku, ku zaɓi wanda ba zai cuci musulunci ba. Kar ku yi kurman zaɓe, ku tauna da shi, ku yi rubutu, ya sa hannu, ku sa hannu. Na ce amma mu a national bana an yi kikikaka, mu an ba mu yanci, kowa ya je zaɓi wanda yake so. Mu daga national aka tashi aka sai da muka kusan kwana a zaune, aka dawo. Na zo na gaya muku, na ce to mu a national fa bana ba mu haɗu ba. Mutane sun ce dai su ba su yarda da shawarar mu zaɓi Umar Musa 'Yar'adua ba. Wasu ma suna tuhuma watakila kuɗi aka bani. Na ce ni tun da yake akwai tsayuwa gaban Allah, ai ta kwana gidan sauƙi. Ku je duk abin da kuke iya faɗa, ku je ku faɗa. Ya na zo nan na ce muku to bana a taron mu nan wa za mu zaɓa? Na ce ba mu yi ittifaƙi ba, amma an ba mu dama kowa ya zaɓi wanda yake so. Na ce a cikin kowa kuwa akwai Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. Na ce da haka to ni Umar Musa 'Yar'adua zan zaɓa, da ni da nawa ya nawa. Na faɗa a nan. To a ce na danne wani? Ba haka muka yi alkawari da su ba? Kowa ma ya je faɗi nasa mana, ni ma faɗi nawa. Wani ambassador a nan, na je an masa rashi ne ko bai, sai na je gaishe shi. Sunansa wa ka samun a ofis. Yawa, neman gaisuwa zan fito, sai ce ina da dama rigima da kai. Na ce Allah ya kiyaye. Ɗan ka daɗe mai na maka? Ya ce ka ɗaurewa Musa 'Yar'adua ya ci zaɓe. Na ce ni yan zan ɗaura ba ni ɗaya na jefa mar ba, na yi kira nawa ya nawa yanzu, me laifi na? Ya ce kai ka ɗaure magindi. Muka yi raha muka tashi. To bayan wannan jama'a, sai muka zo muka tambayi kowa certificate ɗinsa da halinsa da komai. Mu a council ɗin wanda muka fi gamsuwa da shi a wajen ilimi, a wajen gogewa, a wajen ya taɓa yi, shine Ismaila Muhammad. Mu sai aka ce to a ciki wa za mu zaɓa? Sai aka ce ai akwai wani kuma Rufus Bature Biron.
Na ce, a to, ku je dai. Yawwa. Sai aka ce, me yasa kake nisa? Na ce, a su waye suka tare mana hanya? Su waye aka tsuntsunto mutanen mu a ruwa? Ya za kana tsammani ni da na damu da magana al'umma nan sa yi farin jini a guna? Na ce, to ni Ismaila Muhammad ne gwanina. Kuma abin mamaki, na kira taron 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa gaba ɗaya, har na ƙasa da ƙasa sun zo a wannan satin da ya wuce. Muka tauna da su, muka ce mu a Izala za mu zaɓi General Muhammadu Buhari. Sai na ce kowace jiha ta faɗi wanda, ku kuma a jiha yaya kuka yi? Sai jihar Filato, Dr. Hassan Abubakar Dikko ya ce mu za mu yi sak ne APC. Sai na ce to ni ban da ni. Na ce ni ban yarda da sak ba, domin ba zan zaɓi Rufus Bature ba. Ya ce a to mun yi biyayya. Ashe maganan nan da na faɗa ta buga har Abuja, ta buga har gwamnonin Arewa, ta buga har gwamnonin Yarabawa, ta buga har gidan gwamnatin Filato. To wallahi akwai wanda suka ce ranar ba su yi bacci ba. Yake nan sai ga gwamnoni ana mun waya. Wannan Rufus Bature ba irin Jan ba ne, Jan ma baya son sa. Gwamnoni, gwamnoni, saboda a taro ne ba zan faɗi sunansu ba. Gwamnoni, gwamnoni, waya dare farai. Na ce, a to ni ku ba kuna iya zaɓen wanda kuke so ba, ku gama. Ni na gaya muku ga Ismaila Muhammad zan zaɓa. Da Allah ka taimaka ma. Ku kuka zaɓi gwamnatin shugaban ƙasa kuka yadda. Mun ga irin wahalar da muka sha. 'Yan majalisu da ba sa tare da shugaban ƙasa, sai da ya karɓo kuɗi trillions ya ce a rabawa 'yan Najeriya kowa ya samu miliyan 10. 'Yan majalisa suka ce ba su yadda ba. Sai ya kawo magana a majalisa ai wata 7 su ƙi sa hannu. Suka ce idan baka tara mar 'yan majalisu ba, ko shi mun zaɓe shi, to ba yi kuma da ƙarfi. To na ce to ni dai kun san ni, in na riga na sa gaba, in dai ina jin wannan abin gaskiya ne. Na ce to ni dai gwani na Ismaila Muhammad, amma za mu je mu shawara a ofis. Da na zo ofis duk gaba ɗaya ba wanda ya goyi bayana. Suka ce idan ba mu zaɓa wa shugaban ƙasa sak ɗin nan an cika majalisa ba, za a hana shi aiki. Na ce to na ji naku. Sai muka zo Council of Ulama. Sai ɗan Council of Ulama nan duk da na gaya muku sunansu kaf, za a faɗi kowa wa yake so. Sai suka ce to kai ne shugaba na ɗaya, amma muna roƙo kai kakkai magana. Ka bari kowa ya yi, a ji tasa. Aka ɗauko tun daga farko, wane fa sai ce a zaɓi Rufus Bature saboda dalili kaza kaza, wane fa, dukansu sai suka haɗa matsayar a zaɓi Rufus Bature. Wani ya ce ya yi makaranta da shi, wani ya ce Jan ya ɗaura masa dokar kar a sai kayansa, kar a shiga hotel ɗinsa a kwana saboda sharrin Jan, wanda duk ya ce yana son Buhari baya son sa. Suka ce da Allah a makara kamar yadda muka mar a farkon wancan. Aka dan suka gama faɗa, aka ce to sauran ni. Na ce wallahi zama na tare da ku zaman gaskiya ne, kuma gaskiya na gamsu. Mu tara ƙuri'unmu mu zaɓawa shugaban ƙasan da muka zaɓa, Janaral Muhammadu Buhari, mu zaɓa mar ma'aikata. Na ce na bi taku. Saboda haka a taronmu na kansil ni kuka ba wuya. Saka ci to a kirawo mutanen mu gaya musu gaskiya ga wanda muka zaɓa, su ma ai suna cikin al'umma, mu gaya musu ga manufarmu. Yana ce da ikon Allah kuwa gwanina sai na yi tattaki har Abuja, har gidan gwamnati.
In Allah yadda sai ya samu wani mukamin, in Allah yadda. Na ce zan yi. Sai aka zo samarin nan guda uku, kai fa? Suka ce ai mu tun da muka zauna a gabanka da sauran wayannan malama namu, muka ce mun yadda, mu wallahi da gaske muke, saboda ka mu mun gamsu da matsayarku. Na ɗaya ya faɗi haka, na biyu ya faɗi haka, na uku ya faɗi haka. Sauran gwani na shi ne Ismaila Muhammad. Sai muka ce to kai Ismaila Muhammad, me za ka ce? Sai ce shi bai gane magana da muka faɗa ba. Sai ɗaya a cikinsu ya ce ya za ka ce baka gane ba? Kaza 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 aka ce saboda hikimar siyasa da ƙoƙarin ƙarfafa gwamnatin tsakiya mu zaɓe su, mu musu sak saboda mu cika can da wani ƙarfi, ka ce baka gane ba. Sai ce ai ba da kai nake magana ba. Sai na ce to da ni kenan kake? Ya ce. Sai na ce to mu za mu zaɓi Rufus Bature saboda ittifaƙin mu duk mutanen nan, in Allah ya da Allah ba zai ɗora musulmi akan kuskure ba. Na ce abu na biyu, ni gwani na ɗin yana jam'iyyar PRP ne, a gani na kuma baya da kuɗin kare akwati. In muka tare da 'ya'yanmu da matanmu muka zuba masa ba mai tsarewa, mun daki jikinmu da ɗanyen kara. Haka ne? Na ce to shi yasa muka ce da kai da mu al'umma ce, mu haƙura mu bi wannan aje a zaɓa. Da na gama mar bayani duka, sai na ce to me za ka ce? Sai ya ce abin da zan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni abin da zan ce kenan. Sai Professor Abdulrahman Lawal da Dr. Hali sai suka ce to Ismaila Muhammad, muna son mu gana da kai. Sai na ce wallahi tallahi in ku za ku gana da shi to ban da ni, ba abin da zai san gana da shi. To akan me? Yanzu shi lokacin da ya zo ya fito din baya son mu jefa ma ƙuri'a? To shi ya haife mu, kuɗi ya ba mu. Na ce tun da shi aljihunsa da ransa shi ne matsayin al'umma, to shi daban ni daban. Yake nan sai ya fito yana huci wai, don sanda ya fita ni ban ga hucin ba, amma wayan suka ce ya fito yana huci, yana ratsa samari, wai na so wato wai kaman a zo a yi wa kansu ɗin tawaye. Sai yara suna cewa Musa za mu yi. Na ce kafallahul muminina alqitala. Da Allah magana na akutu nake yi ko a bayyane? Kana jin ba zai ji ba? Kai malam wannan tashi, Malam Abubakar tashi tsaye. Kun san wannan a Izala? To cikin yaran da Allah ya bani guda 40 da kaza akwai Bashiru. To da kaina na ce ku je ku taya shi neman zaɓe, saboda shi ya haifi wannan ɗin, tare da su yake. In ɗauki 'ya'yan ciki na na addini har na jini in baka, ka zo tsakiyar taro kamun haka akan nace a yi abin da musulunci zai nasara, to wallahi ba za ka iya juya ni ba. Amma mai kare na Allah. Bayan wannan, wace ce siyasar da ya ce yana ciki? Ba ta da shugaba na ƙasa? Wa sunansa? Balaraba Musa. Balaraba Musa ya shiga rediyo a Kaduna ya ce su PRP za su zaɓi Buhari. To tsakanin tawaye da biyayya ya yi wa shugaban PRP ma. Jam'iyyar da yake ciki shugabanta ya ce za su zaɓi Buhari. To Allah ya sa ya bi ta shugaban. Ni kan na san ban isa ba. To Ya jama'a, in Allah ya kai mu gobe, matsayar mu kenan a kansu. Na kira sunan malaman nan ko ban kira ba? To ka je ka neme su ka tambaye su hakan akai ko ba haka ba.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Yawa, ko kurma ya san wannan Alkur'ani ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, Allah ka sa da mu cikin su. Adi'ullah, ku yi wa Allah da'a, wa adi'ur rasula, kuma ku yi wa manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a duka kai tsaye, wa ulil amri minkum, kuma ku yi da'a ga jagorori, minkum, daga cikin ku, ku masu imanin. In wani ya bar imanin ka kuma fahimta na za in kuka yi jayayya akan wani abu, fi shay'in, to ai akwai mafita, farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah, war rasul, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah. Amma sharaɗin in kuntum tu'minuna billahi, in dai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to kuma yadda shi ga Allah, kuma yadda shi ga manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun yi imani da kai, mun yi imani bayan rayuwar mutuwar nan akwai tashin alkiyama, mun yi imani za a yi tambayoyi dangane da ayyukan da muka yi a wannan gidan duniya. Zalika khair, Allah ya ce wannan ku tsaya a nan shine alheri. Allah ka sada mu da alherin duniya da lahira. Wa ahsanu tawila, duk wanda zai muku fasara, to wannan ita ce mai kyau, ita ce mafi kyau. Jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin wato a sulhun Hudaybiya ya zo, sai mushrikan Maka suka gibta ba za a je sulhu a wannan shekarar ba, sai dai su koma. Da sauƙi ko da wahala? Da daɗi ko da ɗaci? Sannan yardajeniyarsu, in wani ya ridda a cikin musulmi ya dawo cikinsu, to Annabi ya bashi ya dawo. In wani ya musulunta a cikinsu ya zo wajen Annabi a Madina, a dawo musu da shi. Ina adalci? Annabi ya ce duk ya yarda, saboda daɗi ko ɗaci. Tashe kaga ɗa'a ba sai fa abin da kake so ba. Hankalin sahabai ya tashi. Sai da Umar ka ce yanzu a ce su idan wani ya musulunta ba za su yarda ya dawo ba, a dawo mu kama shi yana kuka mu mayar da shi cikinsu, a sa hannu a wannan yarjejeniya. Mu kuma namu in wani ya ridda ya koma cikinsu, mu ba za mu je mu kamo shi ba. Yanzu wannan abin sun yi adalci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu wanda ya ridda me za mu yi da shi? Wanda kuma ya musulunta, ai dan Allah zai musulunta, ko ya koma cikin su yana nan da imani. Ya ce daka mun yarda da wannan. Sahabbai suka yi da'a da Allah. Ana yin da'a ga abin da rai baya so ko ba a yi? To mu gaskiya mun yadda wannan abin da muka yadda da shi dan Allah. Ubangiji ka sa mana hannu, ka sa mu ci zaɓen. Allah ka sa General Muhammad Buhari ya sake cin zaɓe. Allah ka sa ya yi nasara, ya samu majalisa mai kyau. Allah ka ƙarfafe shi da gaskiya da riƙon amana da tausayi da haɗo kan mutane don Allah.